Mato.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi ba.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi?
A jikin motar, ban san ina zan mayar.
Ina Allah, wannan abun ne yake ta ban wahala, na rasa
inda zan sa shi, in na sa ta nan magana ba.
Allah ki yadda shi kawai. Tafi ki yadda shi da Allah.
A jefar?
Jefar da shi.
Injiniya.
Injin Allah.
Ya kake? Wato an kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
To shine na ce bara in zo. Saboda ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukiya, tana an bani matsala haka. In ce bara in zo a duba mun ita.
Jakin take ma?
Eh
To. Bara mu duba. Okay. Jamila kai. Jamila, Zariya. So, zo nan. Yawa, Zariya, kashe, kunna mu ga. Yawa.
Yawa, to ka ji ko tana ɗan jekin haka. Da Allah ɗan duba mun.
To. Kashe ta. Kashe. Ai, Allah ya taimake ka. Wato, in da Allah ya taimake ka ka zo guri na. Kaɗan ya rage injin ya buga.
Allah.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Spinal cord.
Ka ji ko?
Spinal cord ɗin motan ne matsala.
Ka ji ko? To ai na gaya maka dama.
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Sa, na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone. Ya samu matsala.
Ka ji ko? To gashi power arm ɗinta ya buga. Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Wayanda za ka tadda kowa yana yin aikinsa a ɓangaren da ya ƙware, nake sa shi ya yi aikinsa. Kaga wannan inda ya ƙware daban da wayannan, gashi kowa ya kawo min report ɗin abin da kuma haka ne motar ka abin da yake damunsa.
Gaskiya ne, ni ma abin ya burge ni saboda gaskiya na daɗe ban ga inda ana aiki a ga mata ma a ce sun iya aiki kamar wannan garejin ba. Abin ya burge ni matuƙa.
Ba wai alfahari muke ma ba, mu ba ma faɗar mu wasu ne, ba fata muke yi ma ba.
To wannan ta ƙware akan injiniyarin ɗinta da duba menene yake ƙarin inji ko ya
ƙyasƙyas yake a inji ta sani.
Wannan ɓangaren wayarin da tashin mota da duk
wani abu da yake wani maganeto na wani abu nan sa wannan. Shi kuma wannan kafa inda ɓangaren kafa ne. Ina gaya ma ba alfahari nake yi ba, duk garin nan ni kaɗai ne garejin da in ka zo ba za ka samu wannan matsalar ba.
Gaskiya na ji daɗin da na zo na ga wannan gareji, kuma Allah ya sa mu dace, saboda daga ganin su za su yi abin da ya kamata, don ban taɓa tsammanin ina da matsala da mota ta kamar wannan ba.
Subhanallah, ai Allah ne ya taimake To yanzu abin da yake da akwai, ranka ya daɗe.
Amma bisa yanda suka yi ta bayani na gamsu.
Ku je sai na neme ku.
Wala ni saura kaɗan kuma ni dariya. Allah na kuna faɗa wasu abubuwan da kai na ma ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ba.
Kai dai bari kawai.
Kai in ba da abu me ma ka ce
Power arm.
Power arm.
Shi ya samu matsala ya kwanda.
Me ya kai power arm cikin mota?
A to, a to.
Shi ne.
Ke ba hada wani wai spanner cord.
Eh, kowa
In ba ga oga haka ba ya dan ba mu wani canji ne. In mun gama yanzu zai ba mu 500. Dole mu faɗa haka kawai. Kin san oga in ba mu ci haka ba bai zai dan ba mu wani abu mai nauyi ba.
Ya kamar kin sani.
Ai kun bani dariya ma sosai wallahi, wani abu kuke faɗa ma wanda ni kana ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ma.
Ba dole ba.
To kai in ba hakan aka yi ba ya kaga ya kamata.
A ƙwarai ko gaskiya.
Kwana 2 zuwa 3 za ka ban.
Shikenan, ba matsala.
Confirm motar ka normal, ka zo ka ɗauke ta.
Yanzu abin da za mu yi, bara in maka transfer koda na 180,000 ne.
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo kayan aiki ne ma aiki.
Kika ce kin ji kamar yana maganar 400. Ki ji yana maganar 40,000. 40,000.
Ai mu bai fiye ba mu 500 biyar ba. Idan da kuɗaɗen sa a can a
Aikin kenan. Shi yasa mu kuma muka duk abin da ya zo kwakwalwar mu.
Injiniya, complete fa kake cewa?
Complete za ka ban kuɗin, zan je in siyo kayan aiki ne tourist authentic, na gaya ma.
Ba matsala.
Tukumbo, zan siyo tukumbo in maka aiki.
Ba ni account number ɗinka. Menene account number ɗin?
Yawwa, gashi 00 23.
Ke in ba haka aka yi ba, ɗazu ma fa na cire wani abu daga cikin motar nan na kai masa. Ya ce wai in jefa. Ni kai na ban san daga ina na ciro.
Shi ma bai san aikin shi ba.
Ke ne kawai a yi sha'ani.
Ai ana muna
Allah ya ji kan masu motoci.
Muna shan rigima a gurin nan ai kai.
Salamu alaikum.
Sa. Allah taimake ka oga.
Kai, ya na ga babu kowa ne? Ina wayannan yaran?
Wallahi ranka ya daɗe, tun jiya wallahi mun yi dare da su ana ta aikin gyaran wannan mota. To da aka gama aikin sun tafi gida, amma ban san me ya hana su fitowa ba wallahi, tun da dai ba wanda ya zo.
A'a, haka muka yi da su? To ni ba zan lamunci wannan ba. Duk inda suka je ba za su zo sai sun gaya min a ina suka tsaya. Har ƙarfe 1 mutum bai zo aiki ba, wani irin abu ne wannan? Ni ba zan yarda da sakarci ba, ba zai yiwu ba.
Wallahi ba wanda suka zo daga cikin su, ko ɗaya ba wacce ta. Ga 'yan halak ma, wallahi ga 'yan halak.
Na kwana.
Kai, za wurin daga ina kuke? A ina kuka tsaya ne? Ƙarfe 1 ba ku zo aiki ba, me haka?
Sa aiki ne ya riƙe ni.
Kai, ko aiki fi kuke yi ne? In kun tashi daga gareji nan ko barikin kuke zuwa ku yi? Ha? To wani irin aiki ne a ce ba za ku zo da wuri aiki ba?
Mu ɗan yi wanki ne a gida ne.
To daga yau, this is the last one. Kadan ƙara samun ku duk kun mun fashi gaba ɗaya koran ku zan. Kun kiyaye ko? Ba ku je ku shirya ku fito aiki.
Hello? Ah, ranka ya daɗe, yallaɓai. Ranka ya daɗe, ai yallaɓai, motar ka na ga an gama komai, ka ganta nan ma, duk abin da za an gama komai. Inda kace mu tasa mun gama komai, abin da ya rage mana kawai ina gaya ma kai ne ka turo mana cikon kuɗi ka zo ka ɗau mota. Ranka ya daɗe, komai mota da ka ganta ma ba lallai ka iya gane ta ba. Mota ta yi randandan, ta yi ragal. Kawai abin da nake so kawai ka turo mana ragowar cikon balas ɗinmu, kawai ka turo a ɗauki mota. Amma mota ba wani abin da mota ta yi zanzan da abin da ake so mota ta yi. Eh, yallaɓai, ai ba zan gaya ma magana, yallaɓai, ka zo ma daga gani da kanka. Kawai ka turo balas ɗin nan, shi muke jira, amma mun gama komai yallaɓai. Motar nan ni kai na yadda ta tsorata ni da na kalle ta. Mota ta yi randandan ƙwarai ku. Eh, an yi komai komai, ai yallaɓai za ka yaba. Aka tabbatar da ni ƙwararre ne ni, gaskiya ne. Godiya nake. Eh, a dai wannan lamba account ɗin da na turo ma ita za ka turo. Eh, to shi kenan yallaɓai. Yawwa. To ina jira.
Yallaɓai.
Sweetie na, ɗakin ganin a gareji, Allah Allah nake in ɗan ƙarasa in je in watsa ruwa in to. Kawai kin san ina son ki, na damu da ke da yawa. Wallahi sweetie, ai kar ki damu. Ai a jike nake, na samu kuɗi. Aiki ya zo an abu ne kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita mu ɗan je mu ɗan tafi holiday. Yawwa sweetie. Wallahi sweetie, in ban ganki ba bana jin daɗi. Wallahi Allah ko sweetie na. A ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kai, menene?
Yunwa muke.
Yunwa muke ji.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba?
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki, ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare. Ku ba za ku yi haƙuri ba? Ba ku iya aiki ba, da haka za ku yi lalaci kuke so in dinga ba ku abinci kuna ci ku lalace?
Wallahi ciki na ya kuge yake min kamar an haɗa mun gobara a ciki wallahi.
Ni ido na ya ma fara juya ne.
Kai, ku nan, ku je ku sai ɗan wake na 200. Maza ku sai ɗan wake na 200 ku ci, maza ku dawo bakin aiki.
200 mu uku.
Kuma mu uku?
Yawwa Alhaji, faka nan, faka nan. Yawwa Alhaji, faka. Faka Alhaji, yawwa, salamu alaikum. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alhajin Allah.
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Ya aiki?
Na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah. Me yake faruwa ne?
Nan ne garejin Mato?
Eh, ai nan ne, nan ne. Ai ni ne ma Mato din.
To masha Allah, ashe ban bata ba. To an mun kwatance ne kuma an zuzuta mun ku kan kun iya aiki. Idan ka kula da mota ta za ka ga an fara aiki.
Eh, na gani wallahi.
To a wani gareji ne sun bata min aiki kuma sun bata min rai. So an ban labarinka da irin ayyukanku. Wannan ya sa na garzayo na taho.
Na'am, to me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Kaga an fara fenti. So kuma sun ɓata min aiki, saboda haka na taho gurinka zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so kai.
Ah, it's too late. Allah ya taimake ka ma da ka garzaya ka tona. Wallahi tallahi.
So zan nunnuna ma ne?
Ba wani abu, mun ka nunu dan nunnuna mun. Ba wani abu.
Da ke ne a daidaita sahu ya da ke.
Ya daidaita sahu ne da ke ka ko aka ake fama. Kaga wannan ma. Ta wannan laka ma suka shafa ma nan. Kaga Laka suka shafa ma.
laka?
Ai ina sun zo su lalata ma mota. Kaga nan ko? Kai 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 kai. Ta wannan ma ainihin ta subhanallah.
To ai in ka zagayo nan ma za ka.
To nan.
Kaga nan duk kaga nan gaba ɗaya ma an fasa mun.
Kai nan gaba ɗaya nan A a a.
kuma a garejin.
Wannan ƴar ɗauka za a samu. Wannan bambar. Kai kai. To ya kalli wannan ƙafafuwan ma kamar da akwai cin ruwa a jiki.
Ba cin ruwa ba ne, haka aka ɗauko ta.
A haka aka ɗauko ta?
Haka aka ɗauko ta. Ai ta kwana biyu ba.
Ok, gaskiya ne.
Saboda haka dai ga ayyukan.
Ba wani abu, kar ka damu. Na gani kuma Allah da zan ma abin da zaka ji daɗi. Kai farin ciki, wani ma sai ka kawo shi
gareji nan, domin mu aiki muke ingantacce, nagartacce, saboda haka shi isa aikinmu yana da kyau.
In dai mutum ba zai so kansa ko so a jihunsa ba, za mu yi masa aiki mai kyau. Saboda haka yanzu wannan duk wannan kwaltar da suka sa maka da wannan abin da suka zan cire shi in kankare in gyara ma motar ka, in ka zo sai ka kasa ma gane motar ka ce.
To haka nake so ai.
Yawwa.
Hakan yayi kyau.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Nawa ne aikin?
Eh, abin da zaka bayar 280,000 zaka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji wanda za su zo su yi maka dan kwankwashe kwankwashe ka ma kuɗi. Ni
aiki zan ma authentic na gaske. Ina gaya ma fenti ma dan oda ne zan zo in maka shi. Ina gaya maka wani aiki zan maka na gaske.
Dakata. Motar kanta nawa take?
Ba zan in aka gyara ta
yanzu in ta ci wannan 280 din, ni ina mai gaya maka wani abu guda ɗaya, za kuma ka ga abu na ɗinsa. In motar ka da 280 ne kuɗin ta, 300 ne kuɗin ta, sai ta koma 600.
Injiniya, a can gareji da na ɗauko a 20,000 ne muka yi da su.
20?
Za su yi min wannan aikin kuma sun fara. Saboda haka ka daidaita dai, ka duba kuɗin aikin nan ka gaya min in sallame ka a fara min aiki na kawai.
Abin da za a yi, saboda na ga kai matashi ne mai jini a jika, kuma na tabbatar za ka kawo ma abokanka, ka ban 100,000.
Dakata injiniya, bari in baka 50,000, bari in baka wani abu ka fara aiki.
Tsaya ka ji.
Zan ƙoƙari in ga na cika maka.
Tsaya ka ji, a'a, duka za ka ban kuɗin saboda abin nan ɗinsa duka za ka ban.
To ga dai sunan gaba ɗaya rabi ne.
To ba wani.
So zan yi ma transfer, sai ka bar lambar wayanka sai in ma ƙirga su a hankali.
Ai ka Ranka ya daɗe.
Kirga su a hankali. Turo min da account number ɗin, zan karɓi lambar ka. Wannan shi ne.
Kana ji ko? Ba wani matsala, ka je jibi ka zo ka ɗau motar.
Haka nake so ne.
Ba wani abu, ka je jibi ka zo ka ɗau motar.
Haka.
Ka Jamila, kuna ina ne? Ina na kai? Yawwa, ku zo nan. Kun ci abincin ko? Kai, ba yake zancen wani wannan motar ina? Gyara musu motar nan. Zo za a yi benefitin ɗinta, za a yi gaba ɗaya.
To ba matsala, an gama.
Eh, kakko na Je benefitin ɗinta za a yi kusa.
Tayar mana da ita.
Gyara musu, ba ka musu ita. A benefitin ɗinta yanzu, eh, a tashi ko ina.
Gyara mana ita. Oga. Gyara ma mota ƙalƙal.
Hello, sweetie. A ki shigo yanzu. Ki sauri ki toma. Ah, sweetie, ayo ina ji ka yau. Sweetie, ba za ki shigo da Allah. Yawa.
Ni zan shiga.
Yawa, to shikenan.
Saboda haka ga ayyuka.
Ba wani abu, karka da mu.
Eh.
Kai, lala ku kai ina san paper nan ne. Ku yi ƙoƙarin ku yi benefitin ɗinta mana. Oga, ba wani abu, karka da mu.
Ran yaushe kenan?
Eh, jibi ƙarfe 4 ne yamma.
Na yau.
Yawwa.
Gobe.
Eh, karka damu.
Dala a kiyaye.
Ai kakka damu, kakka damu, ranka ya daɗe. Sauka lafiya. Yawwa, ranka ya daɗe, sauka lafiya.
Kin to ko? Sweetie, kin to? Yawwa, to shikenan, ke nake jira. Eh. Kai, wai ne ina san paper ka ne? Me na ce muku ne? Ka Jamila, me haka ne? Ku ba benefitin ɗinta mana yanzu yanzu nan mu. A ya haka ne? Me nake ce muku ne?
To wannan ina ya na ga garejin ba kuwa, ban ga kuma mota ta ba. Na yi jini ya aka yi haka? Switch off. Allah sa dai ba shirme suka yi mun ba, sun san kuma na gaya masa ina da tafiya. A in yi haka ya bai kyauta mun ba. Na kwana garin mutane, na gaya masa yana da tafiya, za su yi mun haka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ranka ya daɗe.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha A ina, mota na kawo ni ma.
Allah, kai ma anan kake ne?
Kuma na zo na ga babu kowa a gurin.
In na fahimce ka, kai ma gyaran mota ka kawo?
Exactly. Kuma na zo na ga ba a taɓa ba. Kuma jibi ya ce min gashi jibin ta yi.
Exactly, ni ma haka muka yi da shi. Na ce masa ma ni ba a garin nan nake ba. Ina kan hanya ne ya tsaye da ni. Yau ɗin nan.
To ba cinya ba kenan, kafar baya. Domin na je na kai mota ta wani gareji, ba su taɓa min ba. Gashi yanzu kuma har kuɗi na zo na bayar ana ta zuzuta shi. Yanzu kuma gashi abin da ya min.
Kuma gashi ina ta buga wayarsa ba ta shiga.
Ni ma na buga, gashi na. Dan kafin ma na zo sai da na kira shi.
Zuri! Fito, fito.
Jamsi, kin zo ne?
Amma dai ba oga ne fentin nan ba.
Ina ruwanki? Matsalar ki kenan, ina ruwanki ko shi yayi ko ba shi ba, ina ruwanki?
Matsalan ki kenan, an yi magana ki.
Ai duk zantattukan da kuke ina jin. Jiya a cikin dare oga ya sa aka yi wani fentin mota.
Na gaya miki ai, ina son oga ba zai iya fentin nan ba. Kina ce min ina ruwana, ina ruwana, ke ma kin gani ta ya oga zai iya wannan fentin? Ke ma kin sani ai.
Cikin dare ya sa aka fentin.
Haɓa.
Ko da Allah, ina ogan ku?
Oh, gyara kika kawo?
Wace ce wannan da bata iya gaisuwa ba?
Sai na kawo gyara zan zo neman sa?
Awo. To.
Ke ba ki iya magana ba ko? An fasa miki kai da wannan abun.
Da bata san gagararru ne oga ya aje a tashar a garejin nan ba.
Abun ku ne naku na mata, yasa ni ba zan sa baki ba.
Hello? Wai ina ka je ne? Na zo gashi nan suna mun nema masu min rashin kunya. Ka san baka nan ka kira ni na zo?
Abu ne naku na mata.
Wanda bata san gagararru ne a garejin nan.
Wallahi. Fasa mata kai.
Bata san kinji ba ne ba. Ya haɗa ba.
Mu je ciki kawai.
A wannan kinjin oga ne.
Wannan yarinyar har yanzu tana nan.
Yanzu tun da safe kina nan saboda rashin zuciya. Ai saurayin naki ma bai damu da ke ba, dan da ya damu da ke da tuntuni ya zo ya.
Ina ta gan zuciyan? Baki ganta ba?
To ai wannan soyayya ma bai damu da ita ba, tun inda ya damu da ita tun da safe da ta zo nan ta mai waya, ai da ya zo inda take.
To sai ki ba mu wuri, za mu rufe gareji.
Ke hadda mai barazana da safe nan da daga waya wani kaza kaza. Ni na ɗauka ma da gasken ya damu da ita ne.
To gashi nan dai ba damu da ita.
To mu yanzu za mu tashi, in kuma za mu bar miki ki din, to dan za mu rufe garejin.
Zai dawo ne. Za ku ga abin da za a yi.
Allah ya wadara irin wannan soyayyan gaskiya. Zo mu tafi. To ya magana, za mu rufe shi garejin.
Kale ta ta kwana a gareji.
Ko a ban miki ki.
Anan ne garejin Mato?
Ya aka yi ne?
Wallahi motar mu ne, wallahi mun mata ki ina ta ki tashi.
Wallahi motar mu ne da mun je nan Shoprite mun dan shiga za mu so askirim, mun fito mun mata ki ya ki tashi.
Zuwaira, Zuri, fito, aikin ki ya zo.
Me faru?
Wai mota ce ta mutu, sun tura sun tura, da turi ma suka kawo ta, kunna mana ita.
Kawo makullin shikenan.
Yawa.
Allah kuma da ƙoƙari fa.
Motar nan fa ta ki tashi.
Ah.
Ta ki tashi.
To me kika gano mana a ciki?
Injin ɗin motar ne ya samu matsala.
Inji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, ka ji fa inji fa.
Inji? Inji?
Ina matsaro yake?
Ah, ya ne? Ya garin ne aka sanin ku da zuwa. Yawa, ya ƙoƙari. Gyara kuka kawo ne?
Duba mana ɓangaren taya mu gani. Me matsalar?
Ai gabaki ɗaya wayarin ɗin motar ne ya samu matsala, ai an canja su.
Bayan inji wayarin?
Yanzu to kenan ya za a yi kenan?
Ku kwantar da hankalinku, wannan ba wani babban gyara ba ne, ku ba da 50K a gyara mu.
Wannan motar daɗi ɗinsu ne muka je muka ɗauko akan za mu ɗan fita cilin, kuma yanzu ta samu matsala, idan ya dawo akwai problem.
Abokina, yanzu kana da wani abu na hannunka?
A yanzu 500 ne a jikina wacce kawai na fito da ita za mu sha, za mu je mu siya askir. Yanzu guy, abin da za yi, wayanka a je a sayar da shi. A san yacce za a yi, nawa za mu kawo muku, ku yi mana afuwa, kun ga dai riskin da muke ciki.
Dan Allah yanzu kuma na haƙuri, dan Allah ina da wata zan je in fitar da ita na sayar.
A gaskiya za mu duba matsalar da kuke ciki saboda a yanda kuka yi magana.
Yanzu ba ya ce za a ɗan lallaɓa motar nan ta tashi?
To nawa za ku iya ba da ne a gyara?
To yanzu me kike ganin nawa za a iya baki?
Yanzu dai tunda kun faɗi matsalolin da kuke ciki za mu tausaya. Amma fa akwai gyara fa, ga injin ga yaron, ku ba da 30K sai a gyara.
30K?
30,000 ko ta gaya muku. Ku kawo, ba matsala, za a gyara.
To shikenan, in Allah ya yarda yanzu yanzu nan za mu je maka. Guy, a je a sai da wayan nan. Idan babanku ya dawo, kana ruwa ina ruwa, a san yacce za a haɗa 30K ɗin nan. Waya mu je da Allah. Da Allah nan ku jira mu.
Ai ƙoƙari za mu kafin su dawo, mu ƙoƙari mu ci wannan ganimar, mu gyara mu saka kuɗin aljihu mu.
Shi yasa ai na ce 30, kaga kowa goma goma ke.
Yawa, tun kafin oga.
Yanzu ke je ciki wajen kunna. To yanzu ba ma nan ba tukunna, ta ya za mu ci 30 ken? Wa zai fara gyara? Ta ina za mu fara?
Kowa yana da fikira, za a yi gyara, ku za mu gyara, za mu ci wannan.
Ba za mu gyara ba, za mu ajiye wa oga mu cinye kuɗin. Ai kuɗin ɗan waken 200 da ya bamu na ya ishe mu, kuma ta ne?
Kin kawo idea.
Mu cinye 10,000.
Mu dai duba ta dai. Wai anya wani ba za ka kira mana abokin nan naka ainihin bakaniken nan na gaske ya zo ya gyara mana ba?
Wanda zai mana gyaran nan?
A'a, wanda tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na manta inda na taɓa. Wallahi na manta inda na taɓa.
Sake taɓa. Gwada mu gani ko.
Mu rufe, mu rufe ko in sun zo mu ba su.
Sake gwada mu gani. To mu rufe ta a haka.
Shikenan, mu rufe ta, sauke sauke mu rufe. Shikenan, mun ci kuɗin gyara.
Idan sun zo kaga ba a taɓa ko ina.
Shikenan mota ta tashi. Shikenan.
Mun ci kuɗin gyara.
Mota ta gyara.
Kin ciro mu kullum? Cire mu riƙe. Ciro mu kullum. Allah ya sa ya zo kafin ya maza maza dan Allah.
Eh, kafin oga Mota ta gyaru. Suna
Ina ma a ce su dawo yanzu kawai su ba mu.
Kawai su ɗauki mota su tafi ba.
Kake kashe motan, fito haka kawai.
Kar ki kashe. Fito. Ai gyara yayi.
Gyara ni ka san murna ta. Allah Allah nake, Allah ya sa su dawo kafin oga ya dawo. Mu karɓi kuɗin nan su ɗauki motar.
Allah. Insha Allah za su dawo kafin
Mota ya gyaru.
Ta gyaru kawai, ni ban ma san ina ya taɓa.
Wallahi ma ban sani ba.
Da ka gane ma inda suka taɓa.
Ah, ya laji mota tana sulu haka?
Yanzu ma aka gama gyaran. Amma yadda take a kunnen nan haka za ku tafi da ita gida. Har gida sannan ku kashe.
Aiki ya yake ko?
A normal.
Gyara ya kyau sosai.
Alhamdulillah.
Ai alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi wallahi, gaskiya kun yi ƙoƙari.
Ya maganan balance ɗin, kun zo da
Kun zo da cash?
Maganan balance normal ne.
Kun zo da cash?
Mun zo da cash. Abokina, kada fa yaran nan su firina mana hankali fa. Ya daga fitan mu dawowar mu a ce sun gyara motar nan.
To ai abin ne da mamaki, da ka fita nan da minti 10 a ce an gyara mota?
Abin da na gani kenan.
Gaskiya rabin kuɗin ne ya kamata mu ba su.
Gaskiya haka za a yi.
Saboda ka gane idan muka ce za mu ba su gaba ɗaya, ta iya wa ɗan mamura mu akai. Ka san bakaniken nan akwai kai.
Gaskiya ne, haka ne.
Gaskiya rabin za a ba su.
Ba matsala.
Na san yadda zan musu. Okay, bye.
To ya ake?
Eh, mun zo da cash amma 15,000 ne.
15,000? Sai da aka gama muku gyaran za ku ce 15,000?
Ku yi haƙuri, wannan 15,000 ɗin ma ku san yacce aka yi aka samu ta ba.
Kirga.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15. Gashi.
Kar ku rigima akan kuɗin nan.
Da wasa akan maganar kuɗi, zauna.
Ku tsaya a raba kuɗin mana a nitsa mai.
Zauna mana ki natsu. Da ke fa muke abin nan, shekaran jiya kina jin yadda mai bina bashi yake kwankwaso min ƙofa. Kuma kun san fa duk a gyaran nan fa na fi ƙoƙari. Kuma wurin nan in dai oga baya nan ni ce kamar yake hannuna.
Yanzu tsaya, tsaya, na san matsalar ki. Rike, riƙe mana. Ni ma wannan ba abin da zan yi da su, na tsaka ji, ba abin da zan yi da su, ni ma bashi ake bina, gara ku za ku mori waɗannan.
Yaushe za ki ɗauki wani 2000 ki To tunda an yi haka a tattara a barin oga zo ya a bashi a ce an mun yi gyaran mota mun caji 30,000 an ba da wani.
A'a, dakata. Nawa ne kuɗin gaba ɗaya?
15,000.
Nan nawa ne? Riƙe. Da mu yi biyu babu ai gara
Gara mu ci watan da.
Na san ka ba mutunci ne da kai ba. Riƙe.
Sauran ɗaya.
Kirga.
Waral da ni yanzu.
Yanzu sai in ga wanda in ya gaya ma oga da wanda zai gaya ma oga wanda
Ka gane ko?
Eh.
Yanzu ne daga fitata.
Eh.
Kawai babur ɗin nan daga faka sai na je ɗib. To na zo zan wuce sai na ga garejin motocin nan, sai na ce to matambayi baya bata.
Gaskiya ne.
Ka gane? Sai na ce bari in ɗan kawo muku kuɗin taɓa min shi iya ne.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ba ma gyaran babur.
Ina gyaran mashin.
Kana gyara?
Ina gyara shi.
Wurin Allah kana ji ko? Inda na ga kai fitacce ne, ka duba ci gaba ɗaya inda matsala kawai ka kai ka gyara mun. Wata fita zan yi, fitar ba ƙarya, ka gyara mun nan da minti 15 zan faɗo, ka gane ko?
Na gane.
Zan yage ma.
Za a yi gabaki ɗaya sabis ɗin injin sa za a canza gabaki ɗaya zai ɗaurau.
Ka san fitacce ne.
A ina ganin kana son fitacce ni na sani.
To bari in jira. Da abin da ya kamata idan na zo zan yaga.
Ba ka da matsala. Ɗau za a yi mashi. Ɗau ɗau za ka ta tafiyar ka.
Kai yaushe ka fara gyaran babur?
To ai ni komai da ruwanka ne.
Za ka ga komai da ruwanka.
Komai da ruwanka ne.
Wannan da kake gani dan daba ka ce zaka gyara mai babur. Gara kama kowa abu da kai ma dan daba.
Ai wallahi ko tsidau ne shi, kai wallahi ko tsita ne shi wallahi ba abin da ya shafe.
Waɗannan ko to iyaka.
Sai na gyara.
Ka ji ƙarfin hali. Ka ga mama shi ni ne ka taka min kafa.
Allah ya raka ta.
Ka jira ni kawai na faɗa ma zan faɗo fa, dole ne sai na shigo. Babur ina ne wallahi iya ne. Ina zuwa to. Injiniya.
Ai aka san da ba ka ƙara so? Gyara yayi komai.
Gaskiya ne. Dama ka gane ko wata asawanya ce ta gayyace ni. Dole sai na faɗa. To kuma yanzu tun da ka gyara ka gama faranta min rai. Yanzu ya ake ciki?
Mashin an gama gyara babur yayi komai.
A nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan da ka gan su. Duk a jiki aka cire aka yi ma gyaran su aka gyara maka su. Kaga wannan in kaga wahalar da na sha kafin a canza wani abu ba ƙaramin wahala na sha.
A jikin babur ɗin nan?
Wannan a baya aka wani wajen inji aka cire shi.
Yanzu wannan a jiki yake?
Kwarai ko a jiki yake. Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta. Ita ma an sha wahala an sha gwagwarmaya kafin ta fita wannan abu. Kafin a gyara ta kaga eh kaga ka cire ta. In kaga wahalar da na sha kafin in cire wannan abar. Aka yi wani babur ɗin naka ado da kaga wani shi kuma ruwan batir ne gabaki ɗaya ma gabaki ɗaya aka canza shi. Ai ba zai tashi ba. Me yasa kuke barin babur yake wani? Kagan shi? Eh mana na ciki aka juye aka yi ma wani ɗinsa.
Ruwan batir kuma a cikin inji?
Sosai ma.
Je kayanka.
Ai duk wannan Kaga wannan fuse ne wanda yake haɗa connecting da komai.
yau ce.
Kaga shi ma sai da aka sha wahala aka cire aka canza su. Duk wani fa abubuwan an yi fa ƙoƙari ba Duk wani abubuwan kaga suna duk wannan kayan da kai duk a cikin mashin ɗinka aka cire.
ka gane ko?
Kaga leda na duk wannan kai duk kayan wuta ne wayarin ɗin da aka duk a cikin mashin ɗin. Me yasa mai gida ka bar abin ɗin ka yi wannan lalacewa haka ka aka
Gaskiya ka yi ƙoƙari kwanyarka tana jafa.
Ai ni ina da kai.
To ka san me? Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal ba yawa.
Duk ba nan ba ne matsalar, ai aikin ma yayi arha, yayi manyan da nake so.
Ka ji ba tsada sosai.
Ba tsada. Abin da nake so da kai dan tayar man da shi ne. Ka Gane? Ya isa. Bai zaka. Ai ka gama komai.
Ai in dai gyara ne ni kat kat ne a yaran.
Ka gane? Baka da matsala, dan zagayo nan gaba.
To.
Matsaro!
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 Matsaro! Don ruwan nan da na baki hayi.
Matsaro! Matsaro!
Wai na jirgin saman da ya buge ni.
Wani jirgi? Sai da aka gaya maka ka tsokani ɗan daba, ka ƙi ji.
Da mun bar shi ma ya mutu.
In ka huta ka miƙe. Haka kawai za ka ja mu kanka, muna sana ai muka ce ba mai gyaran, ka ce kai ka iya.
Da mutuwa yayi.
Ina kwanan?
Yawwa, sannunku. Ina mai gidanku?
Au, bai zo ba kenan. Mu ma shigowar mu kenan.
Kuma mu ya zo za mu tambaye ku. Gani muka ai tunda ku yaransa ne dole ku san inda yake ai.
To tun shekaran jiya bai zo aiki ba.
Shi ogan naku tun shekaran jiya bai zo.
Ku kira shi mana.
Ha, ga wayansa a kashe.
Mu kuma gashi duk ba mu da wayoyi.
Balantana mu.
So kuke ku ce mana tun shekaran jiya bai zo garejin nan ba?
Gaskiya.
To ni na kuka kai motata?
Gaskiya sai dai ku jira shi in ya zo.
Kawai in ya zo.
Shikenan, ku je.
Zancen banza ne.
Gaskiya bai mana adalci ba. Switch off. Yawa, sannan ka ya kake?
Ai lafiya.
Lafiya kalau.
Wannan tabbas shine wanda da na zo na gansu tare ya kira shi ya duba mun. Na'am, ya aka yi kuma muka ga haka?
Ƙwarai kuwa na shaida shi dan shi ma yaronsa ne.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku.
Ya aka yi malam, ya aiki na?
Wallahi ranka ya daɗe, mu da tun sai karan jiya da Allah ya zo, oga ya zo muka gama aiki ya tafi, to wallahi mun kira wayarsa switch off, mun kira mun kira ba ta shiga.
Ku kanku ba kwa samun shi balle mu. To me makomar aikin mu?
Wallahi ni ma oga ban sani ba wallahi. Mu dai ga munan dai mun zo dai gareji dai amma ba mu san me yake faruwa ba.
Yanzu kai nan so kake ka ce mana tun shekaran jiya da ya fita bai ƙara dawowa ba?
Kwarai ku Alhaji.
To ni na kuka kai mun mota?
Wallahi ban sani da aka yi da motar nan. Ni ma na zo na yanzu.
Shikenan, je ka. Za mu jira shi duk inda yake. Mu je mu jira shi. Kai muke jira.
Barka dai.
Sannu, yawa, lafiya kalau. Na mota ta?
Kai motar ka na kai gurin wayarin. Ana cikin haɗawa. Kawai sai in wani spark, yi wani ko kawai sai Wayarin din motar gaba ɗaya sai ya buga, eh.
Wayarin. Dai spark?
A eh, to kai na ji naka. Sai dai ni ban ji nawa ba.
Kai kuma abin da ya faru, na siyo fentin. An gama benefitin din za a fara shafawa. Kawai karen da yake mana gadi shi ya barar da fentin. To kuma sai aka yi mun rasuwa. Ka gane ko? Dan yakka kakata ne, ka gane ko? Ya rasu. Shine na tafi gidan mutuwa. Yau kwana 2 kenan, shine dalili. Amma tunda yanzu gashi Allah ya sa na dawo, babu wani abu.
Injiniya.
Hakuri za ku yi min kaɗan.
Malam, ni fa kawai abin da nake so da kai, maganan mutuwa kai ta shafa. Kuma mun riga mun yi magana da kai. Ka ce min yau, kuma ka san cewa ba a garin nan nake ba, ina kan hanya. Amma ka zo kana karanta mun ba da kabli. Da haka wannan kai ta shafa, can ta matse maka. Kawai in Allah kai mu gobe da kace na zo kawai in ga motata, shine magana.
Wato abin da yake da akwai afuwa, ka san larura tana kan kowa, ranka ya daɗe. Wannan mutuwar banza ta da ita ba, kwatsam ta faɗo. Ni ne komai nasu, abin ya faɗo, ka yi haƙuri.
Shikenan, naji. Alfarma ta ƙarshe da zan maka. Zan baka daga nan zuwa gobe. Zan iya haƙuri in jira ka daga nan zuwa gobe, amma fa in ya wuce gobe gaskiya ka ƙure ni.
To ka yi haƙuri, abin da ya sa ko
Kai already ba dan ma wannan matsalar da aka samu wadatar na abin ka.
Kana maimaita magana, to matsala in aka same ta ni na same ta 480,000 na baka.
Injiniya, dakata da Allah, wannan zancen banza kake. Ba inda ban zaga ba a jikin motata, yanda na faka ta haka na ganta. Don haka magana ce guda ɗaya. Wallahi zan baka daga nan zuwa gobe.
Tsaya ka ji, ka yi haƙuri. Yaran nan da na sa su aiki sababbin sanfefa sun goge jikinta kamar kulɓa. In ka taɓa za ka ji smooth, har wani santsi santsi take.
Yadda muka yi da kai, zan zo in ɗau motata, ka fitar da duk wani katamburi kai ka faɗa, ka ciwa motata mutunci. Don haka gobe zan dawo in ɗau motata da fentinta da komai yadda ka faɗa, in ba haka ba.
Ka yi haƙuri. Goban da kake faɗa za a yi sadaka uku. Yanzu ma kuɗin waina ta sadaka na zo karɓa da gumba. Jibi ne zan yi break sai ka zo ka ɗau motarka.
Mutuwa kai aka yi wa mutuwa ba ni ba. Kai aka yi wa mutuwa, ba mu yi haka da kai ba. Haka ni ban san mutuwa ba. Fati nawa na fashi? Fati huɗu na yi alkawari, uku sun wuce. Yanzu gobe guda ɗayan nan ba zan saba wa yarinyar nan ba. Na mata alkawari zan ci. Saboda haka in ga mota ta fes kamar yadda kai alkawari.
Ranka ya daɗe, ai ta kai musulmi ɗan uwan musulmi.
Na'am.
Rasuwan nan musulmai ne, ta shafi kowa. Yanzu cikon kuɗin nan nawa nake so ka bani. Kai kuma Alhaji ka taimaka min da abun sadaka da taimakon da za a yi min kenan.
Malam.
Kuɗin sadaka ne ban haɗa ba.
Malam, wannan kai ya shafa can ta matse maka. Ni dai alƙawarin mu da kai gobe. Yawwa, wannan shine
Ni ina gama ai zancen banza yake. Don haka kawai abin da za a yi, in hanya ta za ka yi, mu je kawai.
Mu je.
Yanzu ba za ku yi min wannan
Malam, kawai kai dai gobe Allah kai mu kan mu zo kuma ka zo.
Idan na zo da 'yan sanda za ka ga gumba.
A. To, 'yan sanda kuma an fara zancen abin da ba na so.
Malam, ba batun magana Alhaji.
To.
Ina mai gidanka?
Gaskiya ban gan shi ba wallahi mai gida. Wallahi ban gan shi ba.
Baka gan shi ba?
Wallahi kwata kwata ban gan shi.
Malam, kaga kakure na mu hankali. Wallahi azimin sai ya zo. Duk inda ya shiga sai ya dawo. In kuma ba haka ba, zan tafi da kai police station. In ya so duk inda yake zai zo ya nemi inda kake.
Allah jan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni kaɗai ne a gurin mahaifina wallahi.
Kamar ya kai kaɗai ne a wurin mahaifinka? Kai kaɗai ne a wurin mahaifinka amma kuke ta mana yawo da hankali?
Ina ji hajiya, a taimaka.
Amma da aka kawo gyaran motan kai aka kira, ka kuma ansa makullin mota. Yanzu ka nemo oganka ku dawo da mota.
Wallahi ban san.
Renin wayan yayi yawa, kuna ɓata min rai, kuna ɓata masa rai, ba zai yiwu ba fa.
Ki haƙuri hajiya.
Ba zai yiwu ba. Ka san daga ina muke? Ba ka fa sani ba. Saboda haka idan aka kai ka station za ka yi bayani.
Allah ka yi haƙuri, ni kaɗai ne a gurin mahaifi.
Yo, wani haƙuri bayan sai da kuka sa iyalina tun daga Kaduna ta tattaki ta biyo ni.
Na zo ne dai in tabbatar, in ba hakan ba ban san ta ya zan tabbatar ba ai.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. Wallahi sallamar da yake ba mu ba ta wuce 500, 1000. Shi yake cinye dushi kaɗai. Wahala muke sha a
Yanzu idan aka je station zai zo ya belin naka, in ba haka ba mota ba za ta fito ba.
Kawai my dear, mu tafi da shi police station.
Idan ba haka ba ba za a taɓa sake mota ba.
Alhaji afuwa nake nema, ku yafe ni, ku taimaka mini.
To, abin da nake so da kai.
Ina jin ka Allah.
Za mu yi sharaɗi da kai.
Ina jin ka.
Na ƙarshe.
Ina jin ka Allah, Allah na ɗauka.
Tunda ka faɗa da bakinka ka ce naira 500 zuwa 1000 ake biyan ka.
Ita yake ba mu, shine cinye du.
Zan ƙyale ka.
To Allah.
Amma za ka yi mun alƙawarin in ya zo duk inda yake kafin ma ya sani za ka kira ni a waya.
Na ɗauki wani alƙawarin kamar azumi haka, na ɗauki wani alƙawarin a gurin musulmi ya zama dole sai ka yi shi. In Allah daina zuwa, kafin yana zuwa ma zan ware gefe, ba zai san ma da wa ma nake waya ba, zan ma waya Allahjin Allah. Tuba nake Allahjin Allah.
Ya kike gani?
Normal, ba matsala.
To Hajjaji, na Insha Allah, insha Allah, insha Allah Allah.
Amma an ka cika alƙawari fa.
To shikenan, muna sauraron ka.
To Allah a sauka lafiya, na gode.
Kin ga irin su ko
Na gode A sauka lafiya.
Allah.
Allah kiyaye.
Dan ubanka. Kar ka ga kai makocina ne ba ɗaga ma kafa ba, ubanka zaka ci wallahi.
Na sani Allah.
Daga baka fentin mota, dan kabu kabu ya taɓa mota wata 3 a ce tana gun fenti.
Wallahi ba laifi na ba ne ba Alhaji. An gyara, muna cikin gyara ne plus spanner ɗin mu ya faɗa ciki, na cire injin, aka je aka yi masa service a can, yana can injin an cire shi. Wallahi ba laifi.
Daga fenti kuma sai a sauke min injin mota.
To ai in ba haka ba ai gyaran ba zai yiwu ba.
Zaka ci ubanka. Wallahi zaka ci.
Da Allah ka gan shi na injin inda na rufe ma shi don kada ya samu ƙarin matsala. Ka gan shi.
Ka sauke inji daga mota ka ce ka samu matsala ka ajiye shi a kar.
Wala duk cikin aiki ne wai dan sanda ya kama kare.
Durin waƙa.
Allah.
Wallahi ka ci ubanka.
Alhaji da haka Tunda ya ce idan mai gidanmu ya zo za a cire abin nan ɗin da ya faɗa ciki, kaga ba matsala, ni zan kawo maka, bar komai a hannuna.
Allah da Allah ka yi haƙuri.
Kina nufin injin nan zai koma?
Zai koma.
Dama kin san shi ne?
Na san shi mana.
Wallahi dole ne yasa ya buga min kai.
Wallahi na shaku.
Daga bashi fentin mota kawai shikenan sai ya kawo min ita nan sama da wata 3. Amma wannan ko a kani kan dan iska ne.
To Alhaji kai ma an ba da
Tuba nake, ayi haƙuri. Ai haƙuri Alhaji.
To ya aka yi aka sauke injin mota daga yi mata fenti? Daga ai fenti a sauke inji.
Ai ranka ya daɗe Alhaji, ai in ba hakan aka yi ba motar ba za ta yi garan bawul ta gyaru ba.
Alhaji kenan, to ai da ni ka ba motar nan in gyara maka tunda ina yi.
To ai ban sani ba ne. Eh, ban sani ba. Eh, to abin da za a yi, ke kya taho min da ita. Wanda mai da mota hannunki. Da wannan dan iskan. Gaba ɗaya motar ta fihi tsayi, ta fihi kumari.
Wallahi.
Mu taka muku ake cewa.
Sauka lafiya. Allah kiyaye Alhaji.